Malam Yahaya ya gudanar. Muna mishi fatan alkhairi da kuma Allah ya ba mu ikon abin da ya sa a zuciyar shi. Sannan kuma don Allah 'yan uwana nakasassu, ina son mu dage da abin da yanzu muke yi, karatu, kar mu kai kanmu ga wani waje. Bara ba shi ne gata ba. Ko ba jima ko ba daɗe, in ka sa kanka a wani hali na jin daɗi, karatu, ka koyi sana'a, ina ganin shi ya fi amfani a kan ka je ka tsaya a wajen wani ka roƙa, ko ka je ka tsaya a titi kana roƙa wani. Kai ba ɗan wulaƙanci ba ne, amma the more ka je ka tsaya a bakin kwalta ko wani waje, ba wanda za a raina in ba kai ba. Alhalin wannan karatun da ka ɗauka, ba ka san me Allah zai mai da kai gobe ba. Saboda haka don Allah mu dage, kar mu ji maganan wasu ko wani. Mu dage mu yaƙi zuciyarmu, kar mu je mu tsaya mu yi bara. A kullum mu zama mu ma jarumai ne. Kun ga dai Malam Yahaya yanzu inda yake. Daga farko ya ba da tarihin shi, sannan dukan mu a nan muna da tarihin da za mu bayar. Kasancin ba lokaci. Saboda haka don Allah mu kasance masu alfahari da kanmu. Kuma insha Allah wannan ƙungiya da Malam Yahaya ya kafa, Allah ya albarkace shi. A hankali a hankali za mu koyar da sana'o'in yi, sannan mata su ɗan iya abubuwan hannu, maza ma su san abin da za su kama su fara yi wa kansu don mu riƙe kanmu. Gaskiya ne, watakila a ciki akwai matar gwamna ko akwai gwamna a cikinmu. To, kar mu kashe zuciyarmu, kar mu bari zuciyarmu ya rinjaye mu. Mu dage don Allah, ku yi haƙuri. Duk inda bawa ya tsinci kanshi, kawai ya gode wa Allah. Allah ba yana ƙin mu ba ne ya ɗora mana wannan larura. Ya ɗora mana ne ya gwada imaninmu. Sannan kuma duk wanda Allah yana son shi, zai iya tayar da mutum ko ya buɗe maka idon rana ɗaya, ba sai ka dogara da wani ba. Allah ba abin da bai iya ba. To don Allah mu yi haƙuri, mu kasance masu juriya a tsakaninmu da kuma ba da shawara ma junanmu. Na gode, Allah yi wa wannan albarka, wannan gidanmu ya albarka.